Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin English. Ci gaban darasin Second Step, kashi na 15. Wannan darasi zai tattara komai akan tenses. Don haka ba darasin da na fi so ka mai da hankali a kan shi da ya kai wannan. Ni ma zan maka irin na Bahaushe, ko kuma in ce na mutum, sai ya ce misali, "Ba abun da na tsana kamar jiran mutum." Yau ya faɗi haka, ma'ana ba abun da ya tsana kamar jiran mutum. Gobe kuma sai ya ce ma, "Ba abun da na tsana kamar a zage ni." Wato jiya wancan abun ya fi tsana, yau kuma wannan abun ya fi tsana. So ni ma a wannan darasin ina so ka mai da hankali sosai, ka natsu, ka duba duk wani abu mai a cikin wannan darasin. Yana da matuƙar mahimmanci, kuma shi ne zai baka ma'anar abubuwan da muka yi a baya na tenses ɗin nan. Zuwa yanzu kana ɗauke da information da yawa, zan ce, a kanka, waɗanda ka san menene present, ka san menene past, ka san 'ya'yansu duka, ka iya jimloli daban-daban, kuma ka yi exercise da yawa. Idan baka yi exercise ɗin nan ba da yawa, ko kuma akwai inda baka fahimta ba a cikin tenses da muke yin nan, yana da kyau ka tsaya ka fahimce su tukuna, sannan ka ci gaba da wannan darasi ɗin. Don wannan darasin zai haɗa komai da komai ne ya yi bayani a lokaci ɗaya. Idan ya zama kana da matsala a baya, zai kasance wani wuri daga cikin wannan darasin zai kawo ma ruɗani ko kuma ya ruɗa ka. Don haka yana buƙata a ce ka yi halin ɗalibi mai kyau, ma'ana ka yi duk abin da aka ce daga farko har zuwa inda muke a yanzu. Kafin mu ci gaba, in har kana jin daɗin darussan da muke yi kuma kana gane su, kuma a ce mun ɗau turancinka daga wani mataki mun kawo shi matakin da yake yanzu, ka nuna mana jin daɗinka ta hanyar yi mana like, ka yi sharing lesson namu ga mutane daban-daban don su masu amfana, sannan ka yi commenting a cikin comment section ƙarƙashin wannan darasi, sannan kuma ka yi subscribing, ka buɗe notification domin samun sabbin darussa idan mun yi. Hakan ba ƙaramin bunƙasa YouTube channel namu zai ba, ta yadda za mu iya iso mutane da yawa. Mun gode. Sannan in kana wannan mataki, ya zama kusan in ce dole kai joining WhatsApp group namu, domin a ciki muke ƙarasa misali gogewa. Nan zaka koya, can kuma zaka goge sosai, domin zaka haɗu da kalamai da yawa waɗanda da baka san su ba. Har kullum kai amfani da wannan namba ta WhatsApp ɗin, kai mana magana, kai registration, sai mu saka a cikin WhatsApp group namu. To yanzu bari mu je kan darasin kai tsaye. Kamar yadda na faɗa, za mu ƙarƙare bayani ne akan tenses. Waɗannan su ne tenses da muke da su. Tenses ya rabu, ko kuma in ce sun kasu kashi uku. Muna da past, da present, da future. Ko kuma mu fara da present ɗin, mu past, mu future. Duk wanda ka ɗauka dai duka ɗaya ne. Kowanne na da ‘ya'ya kamar haka. Muna da na farko, na biyu, na uku. In ce na manta ɗaya a sama, na biyu, in ce na farko. Abin da wannan zai gaya maka shine nan duka suna ƙarƙashin past, ma'ana waɗannan wurin duka past ne. Past ɗin ne rabu, ko kuma ce kasu kashi uku, ko kuma ya rubuta shi kamar haka. Nan muna da past tense, waɗannan duka ƙarƙashin past tense suke waɗannan. Sannan wannan a matsayin present tense, waɗannan duka ƙarƙashin present suke. Sannan muna da wannan shi kuma future, waɗannan duka su ma ƙarƙashin future suke. Zan ba da example na kowanne a gurguje. A present tense za mu ba da misalin present simple. Present simple shine kamar ka ce za mu yi amfani da kalmar eat, sai mu ce misali I eat food, ma'ana na ci abinci. Wannan present tense ce. Kamar yadda muke dai, ga subject, ga V1, shine babban abun da kake buƙata ka duba. Sannan idan zan yi amfani da kuma misali he, ma'ana third person singular, zan iya cewa he, sai mu eats, sai mu sa s, sai mu sa food. Wannan shine a present simple na third person, yana tare da wannan V5 muka kira su. So wannan yana nufin ina cin abinci.
Ma'ana ni kullum ina cin abinci. A ka je asibiti a tambaye ka, shin yana cin abinci? Sai ka ce a yana cin abinci mana. Ba wai za ka ce ya ci abinci ne ko kuma ya taɓa cin abinci ba. Ana tambayan shi, shin wannan cutar ya bar shi yana cin abinci? Za ka ce eh, yana cin abinci. To za ka amfani da he eats food. Wannan kuma in kai ne za ka ce I eat food. Present simple na yi bayani sosai a darasin da ya gabata. Then present continuous shi kuma za ka ce misali I am eating. Ma'ana I am eating food shine misalinsa shi. I am eating food. Ina cikin cin abinci a halin yanzu. Sannan idan da he kuma za ka ce he is eating food ɗin dai shi ma. Sannan kuma idan muka zo a misali present perfect, nan kuma za mu ce I have misali eaten. I have eaten, I have eaten food. Ma'ana yanzu na gama cin abinci. Sannan kuma zan iya cewa he shi kuma has eaten food. Ma'ana yanzu ya gama cin abinci. Kaga mun ga bambancin waɗannan has da have a nan. So I have eaten food. Sannan kuma idan na zo a present perfect continuous, shi kuma zan zo in ce okay, present perfect continuous tense, na ka manta rubuta tense nan. Za ka zo ka ce shi kuma I have, sai ka ce I have been, ma'ana ina ta eating food, ma'ana ina ta cin abinci tun ɗazu. Misali I have been eating food, ina ta cin abinci. Nan kuma za ka zo ka ce idan da third person singular ne za ka yi aiki, sai ka ce he has been, sai ka ce eating, sai mu ce food, ma'ana nan kuma na he kenan. Wannan shine misali a ƙarƙashin present. So domin mu misali a ƙarƙashin past, zan rubuta su kawai kamar haka. To gashi nan na past a nan, sai mu ce I ate food, ma'ana na cinye abinci ko kuma na ci abinci a lokacin da ya wuce. I ate food, na ci abinci. Nan kuma he ate food, ma'ana ya ci abinci. Past simple kenan, mun yi wannan sosai. Wannan kawai summary ne, ma'ana ina ba mu shi a taƙaice ne. Sannan nan past continuous za mu ce I was eating food, ma'ana ina cikin cin abinci lokacin da ya wuce. Nan kuma he was eating food. Haka wannan ma I had eaten food, ma'ana na cinye abinci lokacin a baya, ma'ana na kammala cin abinci a wani lokacin da ya wuce. Kuma misali na kammala cin abinci lokacin da ya iso jiya da safe. So wannan eating ne ake cewa, amma ba irin wannan eating ba. Wannan da muke gani a V4 ne, wannan kuma V3 ne. V3 da shi ake yin perfect tense. Haka nan ma muka ce I had been eating food, ma'ana ina mai cin abinci misali lokacin da suka shigo, ko kuma ce ina mai cikin cin abinci lokacin da suka shigo. Zan yi amfani da wannan mutuna. Wannan in na gama cin abinci, wannan kuma ina cikin cin abinci amma a lokacin da wani abu ya faru a baya, ko lokacin da wani ya zo, ko kuma wani abun daban. Haka na ƙarshen nan he had been eating food. Ina sa he da I a nan ne domin ɗaya ba third person singular ba ne, wannan kuma third person singular ne, sai muga canjin kamar yadda dai muka gani a wurin wannan. Sai kuma muka zo ta ɓangaren future, shi ma future dama muka ce bambanci shi da present kawai will ne ake karawa a wannan wurare. So yanzu gashi mun ƙara will a nan, sai muka ce I will eat food. Nan da muka ƙara will sai muka cire s ɗin nan, sai muka ce he will eat food, ba mu ce he will eat da s a wurin ba. Haka kuma future continuous muka ce I will be eating food, sannan muka ce he will be eating food, ma'ana zaina na farko zan kasance ina mai cin abinci, ma'ana zan kasance ina cin abinci. Nan kuma ma'ana zai kasance yana cin abinci. To nan shi kuma I will have eaten food, ma'ana zan kasance na gama cin abinci.
Nan kuma zai kasance ya gama cin abinci, shine he will have eaten food. Nan kuma I will have been eating food. Wannan ma zan kasance ina cin abinci. Ko kuma in wannan zan kasance ina cin abinci, ai wannan ma na fassara shi a matsayin zan kasance ina cin abinci. To bambancin su shine wannan zan kasance ina cikin cin abinci, wannan kuma zai kasance na daɗe ina cikin cin abinci, ma'ana ina ta cin abinci na tsawon wani lokaci. Wannan kuma kawai ka ce kana cikin cin abincin ne. Ma'ana in zan maka misali da wannan, sai in ce gobe war haka ina cikin cin abinci. Wannan kuma zan yi misali da shi, sai in ce gobe war haka na yi awa 4 ina cikin cin abinci. Kaga da bambanci, wannan daban da yadda wannan yake amfani. Ko kuma gobe war haka ina cikin cin abinci, na misali tun safiya, ina cikin cin abinci tun safiya. So na ƙarshe, he will be eating food, ma'ana zai kasance, he will have been eating food, zai kasance yana mai cin abinci. Wannan da muka yi su ne ake gaya musu active form na tenses. Akwai passive form da za mu zo mu yi a darasi na gaba, amma ba wannan darasi ba. To abin da za mu koya a yau na gaba shine akwai wasu abubuwa ko kuma kalaman da muka ce musu auxiliary verb a baya. Auxiliary verb su ne kamar haka. Mun yi a baya cewa su auxiliary verb, ko kuma ka ce musu helping verb, sun kasu kashi biyu. Na farko muna da primary auxiliary verb, ma'ana waɗanda suke primary, da kuma modal auxiliary verb, da waɗanda ake kiransu modal. Waɗanne ne primary? Primary su ne kamar haka. Primary auxiliary verb su ne kamar a ce be verb, ma'ana inda muka samu waɗannan su am, are da is ɗin nan, verb ne da muke kiransu primary auxiliary verb. Amma wannan yanayi suna aiki ne a wurin present tense. Idan muka tuna, mun ce I am eating a matsayin ina cikin cin abinci. Haka you are eating, haka he is eating ko she is eating ko they are eating ko we are eating. Waɗannan suna aiki ne a duka a ƙarƙashin present tense, ko kuma in ce present simple ne, present continuous ne ma in particular. Sannan waɗannan kuma su suna amfani ne a wurin past continuous, ma'ana wurin cewa I was eating, ma'ana lokacin ina cin abinci. Haka kuma we were eating, lokacin muna cin abinci. We were playing, lokacin muna wasa. They were jumping, lokacin suna tsalle. A lokacin da ya wuce kenan muke magana. Haka idan muna amfani ne da I da he da she da it, duka muna aiki ne da was. Idan kuma ba sauran ne kamar irin you, we, they, za mu aiki ne da were, kamar dai da muka faɗa a darasin da ya gabata. To mun gane yanzu auxiliary verb primary. A primary har yanzu akwai wasu da ake ce musu have. Have ɗin nan muna amfani da shi ne wurin yin perfect tense. Misali, mu ce I have eaten food, ma'ana na ci abinci, ko kuma na kammala cin abinci, ko kuma mu ce we have been eating food since morning, tun da safe muna cin abinci. To wannan have ɗin shi yana aiki ne ƙarƙashin gida na present. Had kuma mun yi aiki da shi a wurin da ya zama na past, wurin cewa I had seen her, ma'ana na taɓa ganinta. So wannan da muka gani, ko kuma shi wannan have yana wurin present, had kuma yana aiki a wurin past. Amma dukansu ana gaya musu auxiliary verb. Auxiliary verb ɗin wani iri? Primary auxiliary verb ne. Akwai ɗayan auxiliary verb wanda shine do. Do V1 kenan. Idan muka ce do, muna nufin yi. Ana amfani da shi sosai wurin magana. Yana aiki misali a wurin present simple yake amfani, ko kuma wurin past simple yana amfani. So do yana nufin yana aiki na taimako ne shi ma, kamar yadda su waɗannan suke taimako. So a do ɗin muna da kashi biyu. Akwai V1 na do, shine matsayin present kenan, sannan did V2, sannan done V3, sannan doing V4, sannan does shi kuma shine V5.
A cikin primary auxiliary verb, shi wannan ne yake da dukkan waɗannan abubuwan nan da muka gani, ma'ana daga V1 har zuwa V5. Amma sauran nan ba sa da wannan VV din har ƙarshe. Gwanda ma kamar a waɗannan akwai su, sai dai kuma ba koyaushe ne ake amfani da su ba. Za mu zo mu yi amfani da su ne a wurin passive voice da za mu zo mu yi bayani. Waɗannan su ne a ƙarƙashin wannan specifically. Misali, wannan muka ce duka wannan suna aiki ne a matsayin present, present ɗin ma continuous. So wannan za mu ɗauke su a matsayin continuous form ne, ma'ana mu ɗauke su a matsayin V4. Waɗannan da muke gani a matsayin V4. Idan kana so ka je specific, waɗannan, wannan V4 ne na I idan za ka yi amfani da I. Wannan kuma V4 ne na misali na in za ka amfani da they ko we. Wannan kuma na sai mu kira shi da V5 na wannan kalma. Amma idan kana so ka fahimta da kyau, bari in ware mana su anan. Shi wannan be verb ana gaya musu duka be verb. Muna da V1 a matsayin a shi kanshi be din shine V1. Sannan akwai kalmar was ko kuma were, su suke matsayin V2, sorry, suna matsayin V2. Haka kuma wannan kenan, muna da was da were a matsayin V2, been a matsayin V3, sannan being a matsayin V4, sannan kuma am da are da is din nan a matsayin V5. Sai dai akwai rudani sosai yadda wannan suka zo suka zauna a wannan gida, amma za mu yi bayani dalla-dalla a darasin da muka yi da za mu yi na passive voice ko kuma passive voice. Don haka yanzu waɗannan su ne primary auxiliary verb. Kamar yadda na ce, wannan ba wai ba su da V1 har V5 ba ne, sai dai ba za mu yi amfani da su ba a cikin wannan darasin. Kawai mun yi amfani da biyun nan. In ba haka ba, akwai have a matsayin V1, sannan akwai had a matsayin V2, sannan akwai kuma had a matsayin V3 har yanzu, sannan kuma having mai ing a matsayin V4, sannan kuma akwai has wanda shine zai zama na V5. Tun da yanzu mun san primary auxiliary verb, mu je wurin modal auxiliary verb. Modal auxiliary verb su ne waɗannan da muke gani. Wannan da muke gani, su ana amfani da su ne wurin a faɗi wani abun da ana ganin mai yiwuwa ko kuma abun da dole za a yi, misali an yi aiki da must ɗin nan. Sannan kuma mu faɗi wani abun da da an yi wani irin, misali da an yi kaza ko kuma da an yi, shine wannan. Misalin ce da ka zo da wuri ai da ka same shi. So zan yi aiki da should ɗin nan. So wannan can a matsayin V1, wannan kuma matsayin V2, V1, V2, V1, V2. Wannan shi kaɗai ne, sannan kuma wannan ma shi kaɗai ne, wannan ma shi kaɗai ne. Don haka waɗannan su ne modal auxiliary verb. Idan ba manta ba, muka ce dama a kwata-kwata verb sun kasu kashi biyu a irin kashi manya-manya. Muka ce akwai main verb ko kuma mu ce lexical verb da kuma auxiliary verb ko kuma mu ce helping verb. Kamar yadda muka gani a nan, lexical verb ko kuma in ce sorry, auxiliary verb ko kuma in ce helping verb sun kasu kashi biyu. Muna da primary auxiliary da kuma modal auxiliary verb, wanda mun yi bayanin su a nan ɗaya bayan ɗaya. So ga primary ɗin nan, sannan kuma waɗannan kuma ga modal. Yanzu bari mu ga yadda za su yi amfani a cikin jimlolin da muke yi na tenses. A wannan rubutun da muke gani, kowane tense yana nan da helping verb nashi. Misali, muka duba wannan, akwai will, will, will da will be ma nan, will, will, have ɗin nan ma duka helping verb ne, tunda su ne muka yi a nan. In muka duba, muka ce waɗannan duka helping verb ne, kawai mun kasa su kashi biyu. So na farko mun yi amfani da will ɗin nan a wurin future kenan, sannan kuma mun yi amfani da have ɗin nan da had ɗin nan a wurare kamar irin nan wurin. Kaga had mun yi amfani da su wurin past perfect, mun yi amfani da had a nan duka mun yi. Sannan been ɗin nan, yes, nan been, sorry, na manta ma n a nan. Wannan been ɗin nan shi ma Helping verb ne kamar yadda muka gani, har na yi mana misalin yadda suke a nan, helping verb na ƙarƙashin be verb ɗin nan. So tunda mun gane haka, kusan jimlolin nan gaba ɗaya suna da shi. Waɗanda ba su da wannan helping verb ɗin su ne nan, babu helping verb ko ɗaya, ma'ana daga I kawai sai ate sai food, babu helping verb. To in muka duba nan, nan ma za mu ga I ne sai eat sai food, babu helping verb. To ba wai ba su da shi ba ne. Kowanne misali sentence, ko kuma in ce kowanne tense a nan ya kamata ya samu helping verb. Su waɗannan ɓoye helping verb ɗin ake yi. Wani irin helping verb ake sa musu? Ana ɗaukan helping verb na wannan do ɗin, su ake amfani da su a wurin, sai dai ko baka sa ba ma ba matsala. Ana bayyana hakan ne, dole dole sai sun bayyana idan ka zo yin tambaya. To don haka yanzu idan kana amfani ne da present, misali muna present simple, mun yi amfani da B1, V1, I mean mun yi amfani da V1 wurin cewa "I eat food", mana ina cin abinci yau da gobe. To a nan dole yana da helping verb. Helping verb din kuma za mu ɗauko ne daga V1 na do verb ɗin nan. Wannan do helping verb ɗin nan, za mu ɗauki do ɗin nan mu yi amfani da shi a matsayin misali a wurin wannan sentence da suke present simple. So do verb za mu ɗauka, sai mu zo mu ce, maimakon mu bar shi kawai "I eat food", nan sai mu zo mu sa "I do eat food". Haka ya kamata ya zama "I do eat food". Asalin Turanci yana zuwa da "I do eat food", ma'ana ina cin abinci. Za ka iya barin shi a matsayin "I eat food" ɗin, ba matsala, amma ka sani "I do eat" shi ne asalin yadda kalmar take. Kar wata rana ka zo ga an ce maka "I do eat food", sai ka zo ka rikice. Haka kuma nan he, mun yi amfani da V5 ne a nan. To shi ma nan yana da helping verb ɗin a nan na V5 na do verb ɗin. Menene V5 na do verb? Wannan do ɗin, in muka do V5 ɗin shine does ɗin nan. So shi ma za ka sa masa helping verb nashi a nan a matsayin does. Nan sai ka rubuta does, ma'ana zai zama "He does eat food". Za ka ce "He does eat". Ok, in ka sa nan a wannan s ɗin, misali, bari da mu karasa, sai a ce ka ce food. A haka ba zai yi ba. Me yasa? Does ɗin nan ya ɗauke cewa dole sai an ƙara s ɗin nan. Ma'ana idan muka tuna kamar yadda muka zo da wurin cewa a misali muka ce idan ka zo ka ce "He will eat food", yadda muka yi bayani a darasin baya, ba mu ce ko kuma mun ce da zaran ka sa will a tsakanin nan, ba dole sai ka ƙara s ba. To mu ma a nan, kasancewa mun sa wani helping verb ɗin a tsakanin nan, to ba dole sai mun sa s ɗin nan ba, sai zama "He does eat food", ya isa. Idan kuma baka sa wannan does ɗin nan ba, dole ka ƙara wannan s ɗin. So za mu ce "He eats food". Amma in mun sa helping verb ɗin domin mu ƙara ko mu Turanci mai kyau ko kuma mu ƙara jaddada maganan, misali muka ce "He eat food", kawai ka ce ya ci abinci. Amma in ka ce "He does eat food", sai ka ce tabbas ya ci abinci, kamar kana ƙarfafa maganan ne. Kuma yawanci misali a manya-manyan Turanci ana amfani da "He does eat food" ɗin nan. So "He does eat food", wannan shine yadda ya kamata ya tsaya. Sai mu lura duk lokacin da muka yi wa present simple wannan ciko ko kuma wannan ƙari na do, wanda in an yi wa third person singular, me third person singular? Hallau he ne, she da kuma it ɗin nan. Idan muka zo muka ƙara musu does wurin yin present simple, to mu tabbata mun bar wannan does ɗin ko kuma mun cire a v na gaban nan, kamar na wannan ya koma V1 kawai, ba V5 mai S ɗin nan ba. To in kai haka, sai mu ce yanzu Turancinka ka kai wani mataki. Wannan ka'idan sun yi kama sun yi suna nan kaman da wahala, amma kuma ba sa da wahala.
Ma'ana in har ka natsu, za ka bi su ɗaya bayan ɗaya, za ka ga ba wani wahalan kirki ne da su ba. So don haka yanzu ashe kenan in zan yi present simple, ina so in ce tana zuwa makaranta kullum, zan iya rubutawa ta hanya biyu. Sai in ce she, sai in ce bari ba da fili, she goes to school. Ma'ana she goes to school, takan tana zuwa makaranta kullum. She goes to school. Haka yayi. Idan na so na ƙarfafa, sai in ce, sai in zan sa does a nan, sai in ce she does go to school. Nan sai in zo in cire wannan es ɗin nan, sai in ce she does go to school. Kamar da a ce da I ne misali, ko kuma they, kaga zan ce they, misali they go to school, go to school. Idan na ce they go to school haka, na ce kullum suna zuwa makaranta. Idan ina son ƙarfafa, sai yanzu in sa do a nan, sai in ce they do go to school, they do go to school. Hakan nan da kai ka riga ka nuna misali, kaga ka samu hanya biyu na faɗin abu iri ɗaya. Abin da zan gaya maka yanzu, don kar ka ji ka manta abin da na koya maka yanzu nan, ka yi ƙoƙari ka yi exercise, ma'ana ka gwada yin irin waɗannan abubuwan da yawa. Idan kai hakan, tabbas za ka riƙe. Idan ka riƙe kuma, ƙaruwan kanka ne. So don haka ka yi misali irin waɗannan, misali kai da hannunka ka yi present simple, ko kuma present simple examples da ka bayar a baya, ka ɗauko su sai ka mai da su irin yanayin da waɗannan suke. Idan mai third person ne, sai ka cire, sai ka sa does, ka cire s, es a nan, ko kuma in ce ka cire es da kenan. To yanzu mun gani, idan in sawa abun da ba third person ba, zan je in ɗauko. Kawai zaka duba a cikin present simple tense aka yi ɗin, menene aka sa. Idan nan an sa V1 ne, kawai sai ka zo ka nemo V1 na do verb. Wannan shine wanda muka yi a nan, shine do ɗin. Idan kuma abun a nan irin wannan mai s ne, ma'ana V5 ne, tunda an sa s akan V1 ɗin nan, sai ka ɗauko V5 na do verb ɗin, shine does, sai ka je ka sa. Kada ka ce does, ka ce does, ko kuma does idan ma za ka yi irin mu na 'yan Najeriya. So sai ka ce he does, misali sai ka ce he does eat food. Idan kai haka, ka riga ka fita daga matsala. Amma kada ka ce he does eats, ka ƙara s ɗin nan, ka bar shi a he does eat food. Abun da muka yi a nan, irin shi za ka yi a nan wurin da ba shi da wannan helping verb ɗin, ma'ana wannan I ate food. Shi ma za mu je mu duba wannan wace irin jimla ce, wace irin kalma ce, wace V ce wannan kalmar. Sai mu je cikin do verb, sai mu ɗauko V ɗin da zai dace da ita, sai mu mu duba. Ok, kafin nan ma mu yi, za mu ce ok, wannan ai V2 ce. Tunda V2 ce, mu je do verb ɗin nan, ma'ana cikin helping verb na do, sai mu ɗauko V2. Ina V2? Nan ne V2. Sai ka zo ka sa. Idan ka sa V2, zai zama I, sai ka ce did, ma'ana bari sa shi wani kala domin mu gan shi da kyau. I did eat food, ma'ana na cinye abincin. I ate food, babu did ɗin nan, na ce na ci abinci. Amma ka ce I did eat food, ma'ana kamar ka ƙarfafa maganan, tabbas na ci abincin, ko kuma tabbas na ci abinci. To idan ka faɗi haka, ka ƙara level na turancin ka, ma'ana in ka san wannan, sai in ce sai godiya. Haka in muka zo nan, he ate food, shi ma he ɗin nan third person singular ne, amma kuma wani irin V ke aiki da shi a nan? Ai irin wannan ɗin ne. Shi ma ya ce did ɗin a nan, shi ma ya ce he did eat the food, tabbas ya ci abincin. Idan kai haka, ka yi komai da ya dace a cikin tenses. Fatan mun gane me na koyar mana yanzu nan. Abu na gaba, bari mu je mu taɓa modal verbs. Amma kafin nan, ina so mu gane cewa duk sauran tenses ɗin nan, kowanne yana da be verb nashi. In muka duba a wannan, ga be verb, wannan ga be verb, Wannan dukkan nan be verb ne, waɗannan ma be verb ne. Shi yasa waɗannan su ma muka nuna yadda ake sa musu be verb ne. Su biyun nan ne kaɗai ba su da be verb, kuma mun nuna muku yanzu yadda za a sa musu be verb. Menene amfanin be verb ɗin? Suna taimakawa wurin yin tambaya. Idan kun tuna abin da muka yi a darasin first step, ba second step ɗin nan ba. Kafin mu je kan modal verb ɗin har yanzu, bari mu yi tambaya da waɗannan sentence ɗin gaba ɗaya. Ina ba yanzu zan ɗauke ka a matsayin wanda ya san abu sosai da mace na inda har ka na fahimtar abin da muka yi yanzu ya kai matakin da zan iya baka yarda. So yanzu bari in duba nan. Idan a ce babu wannan kalma, ya za mu yi tambaya da wannan jimla? Ba zai yi ka yi tambaya babu be verb ba ko kuma babu helping verb ba. A nan, I ate food. Ba zai yi ka yi tambaya ba. Yadda za ka yi tambaya, za ka ce sai ka ɓullar da be verb ɗin nan, ma'ana do ɗin nan, ma'ana sai ka ce did. So za ka ɗauko did ɗin ka maida shi farko kawai, sai ka ce did ɗin a nan. Sai ka ce did I ate food? Ma'ana wai shin na ci abinci? Did I ate food? Haka za ka yi tambaya. Nan ma tunda muka ce akwai did a nan ɓoyayya, za ka mai da ita baya. Bari mu yi babban baki a farko. Sai mu ce did he ate food? Idan kai haka ka yi tambaya. Amma da baka tuna cewa ko baka iya bayyana a nan fa akwai did ɓoyayya ba, kaga kai ba za ka iya yin tambaya da wannan ba. So don haka kaga shi yasa nace darasin yana ɗauke da abubuwa da yawa. Kowane gaba yana ɗauke da abu mai muhimmancin da ya kamata ka riƙe. So yanzu mun gane ashe abun da aka ɓoye nan da shi za a yi tambaya. Musamman ma in ana so a yi tambaya, dole sai an bayyana shi. Tambaya kenan. So mun ji kayi nasara kayi tambaya da wannan. Shin kana iya yin tambaya da waɗannan? I ate food. Ba zai yi ka ce ate I food ba, wai don kana so ka yi tambaya. Dole da be verb ake tambaya. Ya za ka yi tambayan shine sai ka tuna fa akwai do a nan da muka ce I do eat food. Sai ka kawo shi farko. Sai ka ce do I eat food? Do I eat food? Shin na ci abinci? Ya zama tambaya. Alamar tambaya. Haka nan he eats food. To amma a nan mun san shi ma yana da ɓoyayya a nan, kamar yadda muka gyara shi a nan. Kuma mun san cewa daga mun fidda ɓoyayyen abun nan za mu cire s kamar yadda muka yi a nan. So za mu yi tambaya ta hanyar ɗauke does ɗin nan farko kawai. Sai mu ce a nan does he eat food? Ka mai da abun ya zama tambaya shi ma. Mun gama da waɗanda muka yi wa gyara yanzu. Sauran kuma kamar yadda muke gani, waɗannan su dama helping verb ne already. Domacin kai tambaya, wurga su baya kawai kamar yadda muka yi wa saura. Don haka baran ɓata lokaci a nan ba kawai. Kaga zan ce was I eating food? Was I eating food? Shin dama abinci nake ci? Wancan lokaci kenan da ya wuce. In ka iya ka fassara ka ce I was eating food, ma'ana lokacin da ya wuce ina cin abinci. So in ka ce was I eating food, ka ce kawai lokacin da ya wuce shin abinci nake ci, ko kuma ka fara da shin ɗin domacin kar ka ɓata, sai ka ce shin lokacin da ya wuce abinci nake ci? Haka nan ma sai ka ce was he eating food? Shin lokacin abinci yake ci? Shin lokacin abinci yake ci? Zan fara baka yadda ina ganin kamar za ka iya wannan. Shi ma kawai had ɗin za ka kawo farko, sai ka ce had I eaten food? Ma'ana shin abinci na gama ci lokacin, misali abinci na kammala ci lokacin. Nan ma za ka ce had he eaten food? Ina fatan kana rubuta me nake yi. So za ka ce had he eaten food a matsayin tambaya. Sai mu zo past ɗin nan, shi ma kawai had ɗin ne za ka kawo, sai ka ce had I been eating food? Ma'ana zai zama had I been shine a matsayin tambaya. Sai ka ce eating, mu ce eating food. Had I been eating food? Shin dama abinci nake ci? Ya zama alamar tambaya. Wannan ma haka, had he been eating food? Ya zama tambaya.
Ina fatan kana riƙe wannan. Sai mu zo wurin present ɗin nan ma. Wannan "I am eating food", wannan suna cikin abin da muka yi ma a first step, domin a first step gaba ɗaya in ka lura za ka gane ashe duk abin da muke yi ma a ƙarƙashin present tense ne, present continuous tense ne muke yi gaba ɗaya. Duk darussan da muka yi, a'a, we are doing kaza, we are kaza da kaza, duka muna aiki ne da wannan present continuous. So nan sai ka juya wannan I am a farko, ko kuma ka ce I da am su canza wuri, wannan ya zo nan, wannan kuma ya zo nan. Sai ka ce "Am I eating food?" Sai ne ya zama alamar tambaya. Haka wannan ma, "Is he eating food? Is he eating food?" Ka riƙa rubuta abin da nake faɗa in ma yana baka wahalan fahimta a haka. In ka rubuta, in ka karanta, za ka gane. Nan ma, "Have I eaten food?" Nan ma, "Has he eaten food?" Nan, "Have I been eating food?" A matsayin tambaya. Nan kuma, Has he been eating food?" Tambaya. Sannan mu zo will, shi ma kamar yadda muka yi dai, be verb ɗin kawai zaka bi ka makalewa ka yi wa tambayar. Sai ka ɗauki will a farko, wannan anan sai ya zama will I, mana "Will I eat food?" Mana shin zan ci abinci? Nan ma sai ka ce "Will he eat food?" Zai ci abinci? Nan, "Will I be eating food?" Shin zan kasance ina cin abinci? Wannan kuma, "Will he be eating food?" Zai kasance yana cin abinci? Tambaya kenan. Ko kuma ka riƙa farawa da shin, mana shin zan kasance ina cin abinci, domin ka iya riƙe fassarar da kyau. Nan ma haka zaka ce "Will I have eaten food?" Shin zai kasance na kammala cin abinci? Haka nan ma na ƙasa zai zama will he, okay, zai zama "Will he have eaten food? Will he have eaten food?" Yadda ya kamata ka ce kenan. Haka in mun zo nan za ka ce will I have, misali, okay, "Will I have been eating food? Will I have been eating food?" Fassaran shine shin zai kasance na ta cin abinci? Mana gobe war haka ai duka baka gama cin abincin ba, sai ka ce ha, mana zai kasance kenan na yi ta cin abinci har na tsawon awa 3, misali kenan fa muke yi anan. Nan ma, "Will he have been eating food?" Shi ma fassaran zai zama kenan zai kasance kenan ya ta cin abinci na, mana shin zai kasance ya ta cin abinci na tsawon, misali ba mu sa lokacin anan ba, misali ko na awa 3 ko na wani abu da ya kama haka. In ka iya fassarar wannan dai, kai dai ga yadda ake yin tambayan waɗannan jimloli. Abu na gaba mai mahimmanci shi ma, shi kuma za mu nuna yadda za ka yi amfani da waɗannan jimloli ɗin ka ce a'a. Waɗannan jimloli ɗin duka jimloli ne da suke faɗa, suke bayani, suke ba da labari. Yanzu nan kuma mun gama da yadda za ka mai da su tambaya. To idan muna so mu yi negative sentence, mu ce a'a, ba a yin wannan abu, ko kuma gobe war hakan ba za a same ni ina cin abinci ba, duka irin waɗannan abun su za mu nuna. So idan kana so ka mai da abun ya zama tambaya, a nan za ka sa I do not. Dalili da ba mu da akwai, mun ce dama a nan akwai ɓoyayyen wani abu. So yanzu dole sai mun bayyana shi domin mu ce ba ma abu kaza, muna so mu nuna negative sentence. To don haka abin da za mu yi a nan, sai mun bayyana mu ce I, misali I do shine asali yadda yake. Daga nan kuma sai mu ƙara kalmar not a gaba, shine zai zama I do not, ma'ana bana. I do not eat food, bana cin abinci. Farko muka ce I do eat food, lallai ina cin abinci ko kuma ina cin abinci. In muka ce do I eat food, shin ina cin abinci? Yau kuma mun bullar da yadda zaka ce a'a, ba ma cin abinci, ma'ana I do not eat food. Haka a nan idan za mu yi tambayan, dole sai mun an ba da fili a nan, sai mu ce he, ko kuma mu sa shi a blue color, sai mu ce, sorry, he, sai mu ce does, he does, sai mu sa not. He does eat food. Misali in bar shi haka ya zama he does eat food, ma'ana yana cin abinci, amma sai mun cire wannan, ma'ana wannan Sai mun cire s ɗin nan. So mun cire s ɗin, yanzu ya zama he does eat food, yana cin abinci. Bari mu cire question mark ɗin nan. Yana cin abinci. So in muna so mu ce baya cin abinci, kawai not za mu zo mu ƙara a nan, ya zama baya cin abinci. To don haka yanzu mun gane za mu je mu sa not ne kawai a gaba da be verb na farko. A wannan wuri nan ma mun ce wuri ne da muka yi gyara, domin asali ba sa zuwa da alamar, ba sa zuwa da be verb. Sai mu sa be verb ɗin, shine do, amma mu ɗan bada fili kaɗan. Sai mu ce asali yadda yake shine I, misali za mu ce I ate food. So idan muna so mu sa be verb namu, sai mu ce I did. Muka ce za mu nemo did ne, dalili da wannan V2 ne, mu nemo V2 na do verb ɗin. Sai mu ce I did, sai mu ce not, sai mu sa not, I did not eat food. So nan automatic zai zama I did not eat food. Sai dai ba daidai ba ne. Me yasa? Daga lokacin da muka gyara da did ɗin nan, mun ɗauko V2 na wannan kalma do verb, ita ko kuma wannan kalmar kuma za mu canza ta ta koma V1, ko da a ce a past tense ɗin ne. Muddin muka yi niyan mu sa wannan, shikenan, wannan za ta koma eat, mu sa V1 ɗin zai zama eat. Ina fatan mun fahimta. So ina ganin kamar na manta ban gaya mana a baya ba, ko kuma in ce yana cikin abin da na dan manta, wanda shine idan dai ka yi gyara, misali bari mu je gefe mu yi shi. Mu tuna lokacin da muka yi present simple tense kamar haka, muka ce I eat food, muka ce muna iya zuwa mu ƙara nan mu sa masa do, ma'ana mu nemo yadda wannan yake V nawa ne, sai mu ga V1, sai mu ɗauko V1 na do verb, sai ya zama I do eat food. Haka kuma wannan a nan he eats food shine misali present simple na third person. Domin mu maida ko kuma mu sa be verb a nan, sai mu duba wani irin V ne wannan kalma. In muka duba za mu ga V5 ce, sai mu ɗauko V5 na do verb. V5 ɗin shine does. Har muka ce da zaran ka sa wannan does ɗin, za ka zo ka cire wannan s ɗin, sai zama he does eat food. To yadda muka nuna wannan an cire ɗin nan, to haka yake ga duk inda ka yi gyara. Muddin ka sa be verb ɗin nan na do, ko do ɗin da ka sa V5 ne ko V1 ne ko V2 ne, kalmar da za ta zo a gaban nan ka tabbata ita ta canza ta koma a V1. Shi yasa muka cire s na nan muka mai da shi a V1 nashi kamar yadda wannan yake. To don haka yanzu idan muka zo irin inda aka ce I ate food, misali na ce I ate food, ma'ana na ci abinci. Idan ka zo gyara wannan wurin ma, ma'ana I ate food, na ci abinci. Nan za mu nemo be verb, za mu sa a nan wurin kenan, ya zama shi ma yana da be verb nashi na do. Sai mu duba to wannan wani irin ko kuma wace irin verb ce, wace irin form ce, V1 ce ko V5? In muka duba za mu ga V2 ce. Daga nan sai mu je mu ɗauko V2 na do verb, sai mu sa V2 na do verb shine did, sai mu sa a nan. Kaga wannan jimlar ita ma ta samu be verb, amma wannan verb ɗin ita kuma za ta koma V1, domin aikin da take yi a matsayin V2 ɗin yanzu wannan ya ɗauki aikin, ita kuma kawai sai ta koma V1. Sai mu canza nan sai zama eat shi ma, sai mu ce I did eat food. Wannan shine da ya kamata ya zama. To don haka idan muna son mu yi tambaya a nan, kawai wannan za mu koma baya. Haka nan in muna son mu ce a'a, ba a ci abincin ba, sai mu sa not a nan. Don haka I did not eat food, ma'ana ban ci abincin ba. So ina fatan ka fahimci wannan kuma ka riƙe. To don haka yanzu mu ma a nan I ate food ɗin nan za mu iya sa mishi do verb ɗin a nan, sai mu ce do, amma sorry, did za mu sa tun da nan V2 ne, sai mu ce did Daga nan kuma sai mu cire waɗannan, sai mu canza su ya koma eat, normal eat namu haka, normal eat. To daga nan idan muna so mu sa not, kawai sai mu zo mu ƙara not ɗin a wannan wuri. Don haka I did not eat food. Haka he, sai mu ce he does not. In muka sa not ɗin a nan, a misali muka ce he does not, nan mu zo mu sa not, to nan automatically zai canza daga ate ya koma eat. Kuma ka san menene dalili yanzu. So wannan shine abun da ya kamata mu ƙara sani na gaba, shine idan muka ce I did not, misali na ce I did not, zan iya haɗa su wuri ɗaya sai ya zo ya koma I didn't. Sai yi haka, I didn't, ma'ana ina nufin I did not ne. Haka kuma wurin da na ce I do not, misali yawanci ma ana in kana so kai full nashi ma ana haɗa shi I do not, za ka yi ƙuntata shi ka ce I don't, sai ka bar shi a haka. Sai aka ce maka I don't, ana nufin I did not. So mun gane da ake sa not yanzu a tsakanin waɗannan biyu. Su kuma waɗannan su ma not ɗin, kana so ka ce misali wannan I was eating, lokacin ina cin abinci, kana so ka ce lokacin ba na cin abinci, kawai nan zaka zo ka sa not, nan zaka sa not, nan ma ka sa not, dukansu ka bi daga I wani verb, V verb na farko, kawai sai ka sa nan not, nan ma ka sa not, nan ma ka sa not, nan ka sa not. A duka ka bi ka sa musu not a gaban have ko has ko kuma a gaban irin su will ɗin nan. So daga nan fassaran ya koma ba na yi, ma'ana I will eat food, ma'ana zan ci abinci. Ina ce I will not eat food, na nuna ba zan ci abinci ba. Haka I will be eating, zan kasance ina cin abinci. Na ce I will not be eating, ba zan kasance ina cin abinci ba. Haka I will have misali eating, duka dai zaka ce ba na yi. So sannan wannan I have shi ma in ka sa not, misali I have eaten food, na ci abinci yanzu, ko kuma yanzu na gama cin abinci. In kana so ka ce ban ci abinci, zaka ce I haven't, ma'ana I have not. Ma'ana wannan have haka, have da not, za ka yi haɗa su wuri ɗaya sai ka mai da su haven't, sai kai haka. Za ga ana yin shi a haven't haka, ma'ana yana nufin ban ci ba. So in ka ga wannan haven't da have not duka ɗaya ne. Haka nan ma kuma a wurin cewa I am eating, za ka yi cewa I am not eating. Haka he is not eating. Sannan abu na gaba shine bayan za ka iya yin tambaya har yanzu kuma ka ƙara yin tambaya a cikin abun da ba zai yi ba. Misali I am not eating, ba na cin abinci. Za ka yi cewa shin ba na ci ne? Ba na ci, za ka ce I am not eating. To kuma kana so ka mai da baka ci ne zama tambaya, za ka ce am I not eating? Ma'ana za ka canza wannan ya koma nan, sai ka ce am I, sannan kuma ka ƙara not eating, zai zama am I not eating? Haka nan ma za ka ce is he not eating? Haka nan ma za ka ce have, za ka ɗauki wannan have ɗin a farko, za ka ce have I not eaten? Ma'ana have I not eaten food? Shin ba yanzu na gama cin abinci ba? Haka nan ma za ka ce has he not eaten food? Bayan shin bai gama cin abinci yanzu ba ne? Irin waɗannan duka za ka iya bi ka musu. An har nan ma wurin have I been eating, za ka have I not been eating? Shin ba tun ba ina da cin abinci ba? Haka za ka yi duka ka sa waɗannan. So in kai hakan, kai ƙoƙari ka bi ka yi musu ga tambaya kuma ga not ɗin nan. Ka tuna idan ka juya wannan ya koma nan, not ɗin dai bare juya ba, not ɗin yana zama, zai zauna inda yake. Sai ka ce had I, sai ka ci gaba da not ɗin been eating. Ka yi ƙoƙari ka yi waɗannan jimloli, sai ka tura mana a cikin group ko kuma ka tura mana shi a comment section ƙarƙashin wannan darasi. Ka yi ƙoƙari ka yi jimloli kashi uku waɗanda suke bayani babu tambaya guda 50, masu tambaya guda 50, masu nuna negative guda 50, sannan masu nuna negative kuma cikin tambaya su ma guda 50. Sannan ka yi ƙoƙari ka koyi yadda ake yin irin haven't ɗin nan da kuma don't ɗin nan. Idan ka yi hakan, ba ƙaramin taimakawa a kanka za ka yi ba wurin sanin abubuwa da yawa da suke faruwa. So mun so darasin ne ya ƙare, amma kuma ba mu taɓa modal verbs ɗin nan ba.
da kuma wasu verb da muke so mu magana. Dole sai mun ƙara ƙaramin darasi a gaban wannan. Daga nan mun sallame abin da ake ce masa verb. Ina fatan ka samu duk wasu bayanan da nake so ka fahimta a cikin wannan darasi ɗin. Har kullum, in har kana jin daɗin irin waɗannan darussa da muke yi, ka yi mana like, ka yi sharing, ka yi commenting, ka yi subscribing. Wannan darasi kuma ya ɗauki bayanai masu yawa a cikin wannan darasi ɗin. So don haka ka yi ƙoƙari ka maimaita in baka fahimta ba, ko kuma ka yi ƙoƙari kowane abin da aka faɗa ka tsaida bidiyon ka rubuta domin kada ka manta shi. Sannan kuma idan kana so ka yi joining WhatsApp group namu domin samun exercise a wurare daban-daban da kuma ƙarin bayani akan wurare daban-daban cikin wannan darasi ɗin, kana iya yin hakan ta amfani da wannan namba 081 28 14 18 16. Fatan mun ƙaru a yau. Don haka a darasi na gaba za mu yi ƙoƙarin mu yi bayani akan modals, ko kuma ce mu karkare bayani akan verb ma gaba ɗaya. Mun gode sosai. My New Science School har kullum muna masu muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu a darasi na gaba.